Zance da tsantsar zobe, kai mai adadin adadi sau adadi, sa ‘ya'yan faɗi masarifai na gaba. Ya mai tsirko aka yi min dafayi, wato mana bani sirrin shafayi, kai ne ka samu dafayin mai dafayi, ya da zuka ni yanzu da gaba. Sannan kan sarrafa mai sasa ladabi, jikan mai kyawu shau kai kauni kabi, sarki na wani da cikakken kudubi, kwamitin maganar da mu kai ne a gaba. Ya bar hamsha da salin masu abu, farkon abincin babu da babu hagu. Kai dai ka takwalli ka fi ƙarfin ka rabu, a girma daga kai babu kowa a gaba. Filan na gaya mu ubana na azal, ni kan muku da aka mai kyau da gazal, dakkan dan ni na wake ga halal, baba ga faɗi da uba ka fi uba. A gidan Adamu kai ya maka sanya gaba, mai cikar girma ka fi uwa ka fi uba. Ya Rasulullah ni ka na sanya a gaba, daga shi ne sutura da ya da gaba. Asalin Allah kai ne ka sanya ya kama, kaga da Allah tsani saman ya yi kama, da irin wanda kuka yi babu kas babu sama, shi ba zai hau sama ba, kai ka zauna kasa ba. Lamarin ka da shi ya fi sananne ya sanu, da abin ɗaya ne ya fi gananne ya ganu. Sanda kan ke masa wuri sai kuka rinu, babu mai gane guda gurin idan babu ba. Ya makagin farko ya makagin ƙarshe, wanda ya masu tafakkuri da masu hasashe, wajen fardin wanda waye masa kushe, Ubangijin da ya ɓoye cikin zubar mana suna mu. Arafi babu wanda tun azali shi ne dai, wanda bi ya bi hanyarsa shi yake kan daidai, shugaban daidai mai kira a zuwa bi daidai cikin salatin sashen rabawa hanyar tashen mu. Ƙarfi kana Ubangiji ka tsare ni, wanda dai ya shari ganin ka sa ya wuce ni, bisa kan hanyar gaskiya ilahi ka sa ne ka rusa taron azzaluman da ba sa ƙaunar mu. Ta tare nisa da mukamai, Shehu Tijjani shirin shi shi ya ake samai, wanda duk yanzu na hadisi da ya samu ya gaskiya kai ne zahirin mu kai ne koya mu. A sannu baba ka basira mai haɗe sage, likitan jasadi mai cire wa kalmi kuraje, shi na zaɓa wallahi ne guri na zan je abin da bai nema ke fita shirin ya ba abin da bai nema ke fita shirin ya ba mu. Shugaban tafiyayyo ubangidan barkanku, sammako baya sa dan ku ko tadda ku, wanda duka na ce.
Aikin ƙarshe ne mai da take raya da ya gurgushe na da aiki wallahi ba kamar Ibrahim. La ilaha illallah, Abin da ka gane ne cikin gudun gatin ga zufar da ka ɗauka ka zuka cikin sufarka cikin gwanaye wallahi dole in nuna ka da na kira sunan Shehu ka ki komai zan samu. Cikin azartar ta zo cikin azartar rayu da girin ka sai kai ka dole bai karyayyu shugaban soyayya da rayuwar ka na rayu da kwalliyar ka nake kwalliya muradi wa rawu. Farko sunan ka na sa sarki Allah ɗaya, rayawa da kashewa gaba da ɗaya, mai tafiyan da ya sauri mai bai da ɗaya. Kuna kun ka tunani da hasken zuciya yau wake wanda da shi ne na samu matsaya. Tsira Allah da aminci mai kyau da gani, hasken haske muhammin na mai shafa sani, alfarma da yawa kowa kai za ya gani. Ana yi mai da sahabbai suna jin a gani, tilastin sanya shi bayanan duniya. Na ji kare da kai daga sharori kawar, yayin gagara in sai sharori kawar, karan ƙarfi ka taɗin yan wani ya kawar. Kayan tafiya kai ga kai kai da karar dan girman annabi wato angon safiya. Na tafi mai daraja ƙarshen zance da shiru, wani ke yin madadi mai sirri, wata ruhi da jiki mai saka mu da su. Na mace manyan wake kun gausewa guda albarka komai kana duniya. Iko ta baka da fadila mai shi da sirrin da kalasa sai da na jikan annabi mai girma ka girma. Kalamin in taɓa ya buga gau asali ya shirya yadda shi ne ke rushe ya. Mai sa a zama yau shi ne gaba, babu mai sa wani hali sa mai sa gaba. Wani wannan su da Ƙarshen zance a mai jishi na ya jiya.
Sai koma fadama.
Sai ba mai sa da tsira zancen nan a kai, wai kai ne bayyana mai girma kai ya shewa kawai ko ban sunan da kake. Mai girma da isa yau ne mashin yake ba gida kasa faɗi ƙarshen sauƙi. Na ga suna da arsu ne bana neman araba dan Allah ne wani zurfi a cikin soyayya ke su kake. Wala so da na so ta wuce sirrin da kike in rasu ne mafita sauƙi kaya tsaya. Ina da kakar mafita sai kishi ne a sama, kuma mai canza ido na kai ne da dama. Dole sai ya riƙa barha mashi ne dama. Duniya kun kuma soya da ƙarin azama Hausawa sun magana samu mai duniya. Idan ka yi ba ni karatu wa ƙarshe amma komai na gida na kyau ba yake. Siye min sutura komai samun sa. Ana neman na rasa da mashi haka yake ni da bara nake so mai gida ya jiya.
Alkhairi na Shehu Naziru a gaishe ka.
Hawa uban ummul
Alkhairi na Shehu Naziru a gaishe ka.
Hawa uban ummul
Alkhairi na Shehu Naziru a gaishe ka.
Sunan rabi na kammala baitocin da na karrera Ki bawanka hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka.
Allahu ka
Ya Allah, ka salatin ka, sannan ka hada da salamin ka, ka daɗa Muhammadu manzanka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Da alayya da sahabbansa manya mabiya addininsa, na sa su ciki duka ba shaka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Allah ka karo yardar ka shayin nan ba abun ka Tijani jini na habibinka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Allah ka buɗe ƙwaƙwalwa ta, ka sanya ulun ciki na ta bi jahi Muhammadu manzanka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Yadda ina yi baka gina kai baitoci ga maceci ba so inna Allah. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Hawa uban ummi kai wasu da yake kore shan shan ya zo ta aiki ka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Na zo barhama na gaishe ka, na kalle irin kyan fuskar ka, na gano Tijjani a sunanka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Ne maka nake ya barhama da ma hidima baban umma, mata na ga su na same ka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Mata na Shehu na same ka, zuriya ta masu fahimce ka, su riƙe ka da kai da masoyanka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Hidima daga wurinsu, amma da kuɗin aljihunsu domin su da su same ka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Sarki wallahi ina son ka, ina ƙauna ga masoyanka, na sa tashi a zuciyarka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Tashi a zuciyar barhama a sahun gaba rana ta kiyama, gano makiyan musu na kuka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Ya shehi masanin Allah, kai ƙauna kun manzon Allah, ya gane sunan ka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Ai sunan shawa abin kauni a halitta kai gaba sai mumi har yau ba wanda ya gano ka. Hawa uban ummi kai na shi zuwa gaishe ka. Ya baba kaunin masu hankali sun gane. Allah ka bani basira domin ka wake gausu. Ina nufin barhama uba ga kowane gausu, gausin nan da ba shi ba fagen menene. Masu hankali sun gane. Allah ka kara salati ga masallafa manzon, sannan ka kara salati gare shi mai ƙaunar wali ga sahabbai da sa su bar da wani. Barhama kai ne baban mu ya same ka, domin ku kai ne gausin da kan babu kamar ka, musallama ko fahimci Shehu ko wane ne. Barhama baba dole masu hankali sun gane. Shehu na san matsayin ka babu wanda sai shi. Sai dai ilahi ka har wanda ya al'arshi shi ne kadai ya san ka dukan mu mabiya ne. Wallahi wannan ba mana Shehu ka kawurta, sannan guri da barama na ga sun kasaita, dukan mazaje sun yarda Shehu kai gwarzo ne. Sanya bayanin barhama dan kusan wane ne. Kowa ya san barhama hadimin manzo ne, tashi masoyin annabi ko makiya sun gane. Yan Shehu malami ne kan kowane fanni. Ga ilimi sannan ga shafizan Qur'ani gurin yaban annabi Shan barama shi bahari ne. Ka takawa kun barama Shehu ga imani. Ga ladabi gun annabi sannan ga isani.
Dole ka sallama wa Shehu ko kai wane ne.
Kowane matsayi yau wanda zan faɗa da karama.
Kan baban mu jarumi mai ceton al'umma
Ba mai fahimtar Shehu
sai dai wanda ya gane.
Da yan kai kan sana faɗa to sai ku saurare ni.
Gausi ne shi barama sahibin zamani gashi
Mai annabi ba hankali
zai gane.
Masu hankali sun gane.
Kuma barhama kamili ne sannan mafsuki. Yana ganin annabi tun da rana har asuba ne suna ta yin zancen su kun san alkawari ne.
Masu hankali sun gane.
Shi ne farko wanda za ya kai ka Allah. Sannan ya san ruhin ya gane manzon Allah gaishe ka ba kowa uba gaba da gaba ne.
Masu hankali sun gane.
Sannan Shehu shi ne yake tarbiyyar kauni, shi ne mai tara zukatan annasu da jinnu ya ɗauke shirka a ciki sannan ya sa su su gane.
Masu hankali sun gane.
Magani ne ga kowane ciwo, sannan warka ne shi ga masu mugun ciwo in ba Shehu magani kowanne ya sare.
Masu hankali sun gane.
Ina ga ku gane domin ku gane shi. To Shehu shi ne Shehu uba ga Shehu da Shehu wannan zauren can kai tafakkuri ka gane.
Masu hankali sun gane.
Ilimi na shari'a
Wani amma babu kamar
tauhidi ko fiqhu nan ma ba tamkar sabon ilimi na hakika bara mashi kogi ne. Ko Shehu sai mutum shi shi ne.
Shugabana
Baban Fadila. Ya shugabana baban Fadila ka san mafici. Ai buwayar ka ta saka kafaran baba bici. Na biya sarabu sannan a fasar ka rikici. Kai nake kallo ɗan Fadila saka nutsuwa.
A gyara, a gyara masoya, a gyara masoya.
Halin layi dole ne mu yi haƙuri, in kiɗa ya canza rawa tana ba da wasu.
Masoya, ladabi, ladabi, ladabi.
Kiɗa ya canza rawa tana ba da wasu. Halin layi dole ne mu yi haƙuri, in kiɗa ya canza rawa tana ba da wasu. Lokaci ya kawo haƙuri, a jigar mulki wanda ya yi duhu ya yi sarari.
To, a gyara da'ira, a gyara da'ira masoya, a gyara da'ira.
Tsira ba ɗabi'a sufar kyau da gani, wani basir mai mai da mara hange ya gani. Abu da abu da kai da duniya kai ta gani, sassa abu da shirbawa masu kyawun tsayuwa. Idan kiɗan ya canza rawa tana ba da wasu. Kare mu sharrukan masu shirin suka sun cuta min nufin su sanya na gani. Makulawa da sai wala sabili da magautan mulkar su ta hana musu nutsuwa. Dole ne ka yi haƙuri. Rawa tana ba da wasu. Shugabana Sharifu taliba da ka zo, kariyar nema ya wura neman ka zo. Galabi za ka yi wa wuta ta ƙauna ka zo, shau kai ɗai ne ke hawa kana ƙara hawa.
Da kai su gani. Shawara mai shirin abu gani, ya sare mun waƙar da yi ta sauƙi ya zuwa. Dole ne mu yi haƙuri. Kiɗa ya canza rawa tana ba da wasu. Shugabana baban fadila ka san rikici, ai buwa ya riga ta saka kama yan babu rikici. Lafiya salamu sannan abba sai ka rikici, kada ke kallo kan kake da sa nutsuwa. Dole ne mu yi haƙuri. Likita ya canza rawa tana ba da wasu. Yayan uwa ya guri abin kawai haka ya zo, ya bayyana ‘ya'yan suwa yana ke ta zo, ya da ke faruwa da su aka gizo, da gashi buhun wuta yana sa gasuwa. Dole ne mu yi haƙuri. Kira ya canza rawa tana ba da wasu. Allah, la ilaha illallah. Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah. Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah. Mai ya wallahi kai nake so bara. Mai ya wallahi kai nake so bara. Ya kai nake ya matabbaci, ya manta yayi mahaici yayi magulmaci, sakin da yayi zaune gari yayi mayawaci. Shi ne yana gidan diki yayi magaryaci, wani dama yi wa da kaulabi ba bai. Adadin abin da ke lahu da na cikin kalam, na rara kai da man san ka da matarin tamam, saka bi jiki wato salsalan ya, kila ce za da mu, da shirfa wuya ya gunsa. Ya dafi wala alkalin kariya da kai, ya yi wakili sani cikin kafayin da kai, ka tsare ni ko ina nake dan na fake da kai. Makiya marasa dana na bar su su da kai, ga mun kafa da na mai al'adu mai kyawun suna. Ka zama babban mataimaki, mutumin kitabin sa da ke sa masa haƙi, kakan gare gaba ɗaya maula ya so naki. Kai ne Abubakar ɗin nan da ya taimaki, sai ki wujudu mai girma, Shehu yadda ake yin tsara. Daga kai na zama ɗin da so na shan ruwa, daga wanke zuciya daga daɗin ta ya zuba, daga sani samu su ne Shehu ya gaba. Shehu ya yi ma abin da ganin ƙarƙarin gaba, domin fadila dan sirrin ta abadan zagirin lura, abadan zagirin lura, abadan zagirin lura. Sashin samu tana abin kawai zubi ne, sarkin faida bayyanar kayan ba ne, ita alƙali ne a da kai alaka ne, bayanan ne ya buya to ashe gani ne, tafiyan ne ma ga da dan mai sayan baya. Mai da nake so Abin da ya ture, ga dannar mata gudan da ya waware, sananin sanya mai mutuwa cikin sa tare, wani ya naki ai cikin sa ai masa jere, Shehu ne sirrin mutum na farko ya baya. Gaskiya kan su san da shi yake da kula. Ya da da gani gure mu wanda ke ya kisan can ka gaskiya ya sara.
Kai allura
Ba kai sai.
Kansu koko in ce nasu. Ya ga daɗin sabo
Waki ya kada kansu aka ne faila haka ne su gobe yan faila. Wallahi kai nake so.
To shehu duk wanda ya shakka
bai ga ka da komai ba.
Idan karke mayar da sharri alkhairi. Idan masoyin nan wanda ka kira shi da sunanka. Idan ki kara tsirar da kwaruwar kwarar daga da wannan bashin da ta saka wa laifinka. Rana ya wuce yawan suka da tujanninka. Idan ka san da ya ke suna ka sasa mai sashen da fama hanyar tsiranka. Ba ni ƙarfi ka bi ka gane gane kulawarka cikin duk yanayi ka sa na gane tajallinka ka rushe gidan makiya da sirrin sunanka. Ka bayyana jaye saboda zaɓin manzanka ka rushe an zalumai da sirrin halalarka. Cikin saman rahama. Ya ce tijani gani gane kakarka ba za ka yi da sifar sai jalli a cikinka ashe ma shi ne ya zama hakikar sunanka. Ya yi kyau na tafi shehu da hannun wanda wakilu wanda shi ya wakilce ka.
Karkarin
Kullum so nake ka bani yawarka, ka wake barhama a cikin alfarmarka. Domin zancen da ka ake sha ƙirjin ka A to biya cikin yayayenka.
Dan fadila.
San annabi ne dukan halitta da sanka. Ashe ma ba a ganin sa sai an wanke da halitta duka shehu na kasanta takalminka. Ashe daɗi babu san da bai zama daɗin ka. Wata ta ga shehu zahiri kai ne kaiwa. Ashe sababbe ake mushaidar ya saba. Ashe yin da gaskiya ba za a ga gaskiya ba.
Zamani kai ne.
Zamani ba kiya maka. Ganin wani ba kai ba shehu sunansa makanta, da soyayyar shehu ne halitta ta wadata. A shehu mai da shehu sai ya hokin ka babu matar mu farko wanda baya daunarka. Yau bayani in yayi wa kaya za a fahimta, ka zo ka yi da annabi shehu sakar mu makanta, ka sanya ma a sekular ka kar mu wulaƙanta. Ka sami koyi da kai a komai da shigar da damuwa ta duka shehu na yi karar ta wajenka. To ashe a cikin kalmi kaɗan suka riske ka, da cikin cikin da kai kaɗan suka shange ka. A yan suna na sanar da ni sunayenka. Cikin sunan ba ruwan da annabi ya ka ai kusanci shi ne ya zama hakikar nisan ka. Ƙarshen shi ne ya ba a farko farko ka, ashe kukan shehu ne ya koma ƙarshen ka, ashe kuya shi ya bayyana mana filin ka. Abin da ake faɗi na al'amuran ka ba su sa bai da shehu ka koye kanka. Ashe shehu ya sha ya koshi tilas zai gyatse, iya mai daɗi da an ci hannu a sosai. Ina a cikin ka babu sashi na rantsa A ranar shehu na.
Zaben da aka yi.
Wallahi salati mai yawa, da salati mai dimbin yawa gun tare khairul anbiya.
Duka har ana ya sama ɗaukaka sai na ga dukkanin auliya.
Kama katangar duniya.
Ya sarki jalla Ubangiji, kai roƙo kai mana agaji, zan wage gausin duniya.
Kama katangar duniya.
Allah dan girman annabi, zan ba da mayakun annabi da makalli na wake baniya.
Kama katangar duniya.
Annabi, mai san annabi sai ya bi marha mai zauna lafiya.
Kama katangar duniya.
Bari na san annabi ya sa mabiya su ma su biya shi muna yi maka godiya.
Kama katangar duniya.
Ni kamar da sana'a ta duka da yadda nake yi kan haka wasu kan ce ba ni da lafiya.
Kama katangar duniya.
Matakin arziki duk mai son samun tallafi ya riƙe bara mai shari'a.
Kama katangar duniya.
Hakika ilimin yaƙi, kalmomin bidiya nan naɗi masana sun yi kamar wuya.
Kama katangar duniya.
Ilimi na tasawufi shari'a dukan musulmai sun ayyana yau babu kamar sa duniya.
Kama katangar duniya.
Qur'ani shi ya ce a kwatanta dan ya haɗe ce komai na gida a yaya.
Kama katangar duniya.
Bismillahi rabbana ya sarki Ubangiji. Bismillahi rabbana ya sarki Ubangiji. Rabbana kan ya Allah kan da yammaci waƙa ce muke riƙe.
Kira ilana manzo Muhammadu. Kira ilana manzo Muhammadu. Ala ya sa bai na Muhammadu manzo sayyidina. Ni bayan gaisuwar da na yanzu bara ku dan giya. Bayan gaisuwar da na yanzu bara ku dan giya. Ni da na riga cikin galibi na kuma na doka tambura. Wannan tambura da na tare da murda jiniya. Wannan tambura da na tare da murda jiniya. Ilimi na wanda matan shehin Tijaniya mai ƙauna ya zama. Ya shehi abin da ba ta ni na yaba maka. Ya shehi abin da ba ta ni na yaba maka. Riga da duka gabai na sallama maka na kula na ya tara. Kai ne shugaban waliyai duka babu yin nabi. Ai kai ne shugaban waliyai duka babu yin nabi. Alkalmar saboda hali ne dole ya faɗi kai gaba ka wuce ta. Ai dukkan auliya sun san ka wuce musu. Dukkan auliya sun san ka wuce musu. Ka da kofi ka kai ka sa ka Na su gulbe ka fike tara.
Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ai kankan auliya wani shehi ba ne ya musu. Ai kankan auliya wani shehi ba ne ya musu. Sai ka sha su sha da sauran in ka rage masu wuta suke tare mangwara.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Yau ba wani gansu ba kuɗin bai face suna kasa. Yau ba wani gansu ba kuɗin bai face suna kasa. Ba farko ba faɗi sun yi durkusa kun shayi suna jira.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ai tamkar yadda na manzo ya zama anbiya. Ai tamkar yadda na manzo ya zama anbiya. Waka shekara Tijani ya zama auliya ko makiya ku da kara.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ai mai kin sa ba bai tuba ba za ya halaka. Ai dan mai kin sa in ba bai tuba ba za ya halaka. Ya ta lahira ba shi da kwada ba ta gani na ba ku shawara.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Domin mabiyansa ne ta yin wuri mai karokiya. Ai mabiyansa ne ta yin wuri mai karokiya. Sannan ne ta tauriyar yi kullum ba gajiya ni na ba ku shawara.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ni zan Shehu ya zamo min barko a girma.
Wata
Wata gani a fada daga gangare ko da babban bango. Kuka rashin gamo da ubana shi ne ya gargaɗe da farko. Wace yana fita ba sai kai na ya fito ba na da amo. Daga ni kanmu ne yau kuma da jifan Aliyu kayan dogo. Na kula da ni ka tsaya mini dan babu wanda zai yi sarki.
Lafiya da nisan kwana,
Sabon gari da ka Mai kalaba da Shehu ka salamu ko mai yi.
sufi.
Kujera dubu ɗan sarauniyar ka wani kaigayi na gata, da kayan gani na Allah bibici masu kurin gata, ina haɗin jiki kashin so mai taimako jikin kewata. Da sanace da kai yara tabin halin bai wa daidai gata, in mallakin ka ne ɗan saramu ce to ya
Lafiya da nisan kwana,
Gari da kaka sufi. Abin da rai ya hango, ka taimake ni dan karnin kai ne maza su ke dogo. Ciki cikin jiki ruhi a cikin lokacin azal aka samu. Kuma aka cika saurara abin nan guda guda da na kirgo. Yana da ya gaje sun makara na yanzu ba da kai sai na kai.
Lafiya da nisan kwana,
Sannan kana faɗi a da akwai jifar yi samu ɗancin baya. Babu abin da ke koyi magana ya da ba a yi magana. Idan ina cikin tsanani kafin in kira ka ka zo baya. Kai da rufin asiri na ma don kai wa lokaci ya kai. Sannan da aka yi maka biki ne na baka lambar girma a tare da rijalin gari a tsarin abin akwai shi da girma amma kan wanda suna alkawari ban faɗin shi yan gulma. Ya haka gani ni da ke min komai nake shirin kai girma wallahi kai kaɗai ne a fahadin kawai ban da kowa sai kai.
Mataimakin kanmu ne. Arziki saboda kai farkon da ali kai shan kai. Ta tattare zubar kauni. Wallahi kai uban kawu ne. Cikin dukkanin shirin cewa babu ni kawai Ali ne. Shi ya kare ganar da ni ya ce da ni ko wanda silba Ali ne.
Gama lafiya.
Bayan uba na yayansa ne. Wallahi kai mahangarsa ne. Sai dai shiru abin haka ne.
Na nemi tattalin auduga ashe da mai nema ne zai ba mu ne.
Tallafi gare ka dai girma ne maulan ka ne.
Abin fituwa ki kan rukun mu ne. Abin fituwa ki mai bagari ka taimaka mana. Abin fituwa ki kai tambayin mu ne. Abin fituwa ki kai
Jalabin mu ne.
Abin fituwa ki kai tsarin mu ne. Abin fituwa ki kai baƙin mu ne saya mana.
Abin fituwa ki kai suturar mu ne.
Abin fituwa ki kai
Agalin mu ne.
Abin fituwa ki kai tashirin mu ne. Abin fituwa ki wannan yana da kai mana.
Shi sinadarin samun yanzuwar mu ne. Abin fituwa da rayuwar mu ne.
Abin fituwa
Ta hanyar muradi ne.
Abin fituwa ki
Kai ne majingina ta jingina.
Domin
Kai sirrin zamanin mu ne. Domin cikin hausi kan zai ne.
Domin kira wani za ya ji mu ne. Domin bira mun kaka ki sai kawai ai mana.
Kai mai taimakon su ne. Sai ziyara matsayin kusuri ne.
Gaba da tashin matsalar gaban sa ne.
Mun gode ma gare ka ne kai mana.
Za mu kira mutuwi ne. Mutuwi rana ce
shi da kanmu ne.
Mutuwi mai darin kare mu ne. Mutuwi
Ya girma mutum da ka kai dole in ka ce dole ne ba su razana.
Ya
Na ce babu wanda zai magana.
Sarki ba zai gina kama da sarauta ba, shi ba sadauki ba zai yi wurin kurkinta ba, zafin nema ba za ya kawo samu ba, kauci kauci ne, wannan hujja ne. Ba cewa ba za a ce wa kowa kai ba, cewa hakikan sa bai fitar da shari'a ba, ba abadiya a zahiri ba kore ba, ba abadiyar sa ba ne ba ta canza ba, aikin aiki ne, sirrin sirri ne.
Shi ce bayan ba ba zai san ka sani ba, ba ya fitan dole idan ba ba zai shara ba, ya yi mai gaibu ba a nan ya yi mulki ba, ya dole dole in ba ya dole ba, shi dai aya ne, babbar sura ne, sunan sama za a sa ba za ne sassa ba, sassan sa ba za ta sa ka gane zatin ba, girman harfi ba za a mai tawili ba,
Kowa ka wanda shehu bai gumuri ba,
ikon Allah ne, sirrin ikon ne, shi ba kuɗi ba ne ba, ba kuya ne ba, shi kuma ba dan adam ba, ba aljan ne ba, shi kuma ba dan ba ba musulunci ba,
shi ba tarbiyya ba ne ba, ba tarbiyya ba,
shi dai sifa ne, zatin Ba
siffa ne. Ya wuce mukamin bawa ba,
in kuma yayan tuto ba ta yi biyayya ba, alƙiblar duniya ba ta wuce kawa ba,
In ka yi safa ashe ba za ka ki marwa ba.
Tsarin tsari ne, ikon ganga ne,
A hikima ce ta sa muke san gausi ba, ba wayo ne ba, ba rashin wayo ne ba. Ni da nake son kashe ba wayo ne ba, wanda yake kin ka ba rashin wayo ne ba. Ban ce bayi ne, ni gaibi ne. Ba dan gausi ba da baki bai wala ba, ba dan gausi ba da kuɗi bai tsafta ba. Ba dan taso ba da ba za mu fahimta ba, ba dan gausi ba da ba za mu fahimce ba. Sabon layi ne, ɗan sarka ne, soyayya ta da kai ba zan mata kai ba, ba da dalili nake ba ko hujja ba, ba dan akali nake ba ko a yaba ba, ban so ka saboda duniya da kiyama ba, ban gwamnati ne ko kafiya ne, duk wanda ya so ka shehu ba zai dace ba, ban wanda ya ki ka gaskiya bai dace ba, wanda ya lato ka so ba zai ki da bauta ba, kowa kai ne ka baci ba zan ware ba, wannan hali ne, shirin hali ne, ba da ne yake nufin ka gane ba, ba kuma ne ba ne yake jin magana ba, ba baki ne yake fitar da bayani ba, al'amarin shehu ne ba za a fahimta ba, kowa shaida ne, ni ma shaida ne. Labarin yau kamar ruwa ba ta gane ba, ya ƙarshen bayyana ba zan yi bayani ba, sai ko ne a ce ba zan yi gaida ba, koyayyen lamari ba za a fahimta ba, shi alƙibla ne, babban tsari ne. Na taɓa barci da ban taɓa ban shakka ba, ba kuma buri nake ku yi mun shaida ba, ba neman ɗaukaka da neman asali ba, ba ko kuma ku na fara son barhama ba, aikin aiki ne, na yi bayani ne. Mai neman saduwa ba zai bi zuwa ba, mai neman arziki ba zai bi talauci ba, mai neman lafiya ba zai bi ciwo ba, in an bi zuwa ashe ba a yi suluki ba, wasu kanka ne, sannan buɗi ne. Ba musulunci ba zai riƙe kafirci ba, ba da mukamin muradi ya yi jari ba.
Imani ba zai ki sanyi sani ba, da haske ni ba zan ado linzami ba, hasken faira ne, yaƙin zafi ne, wanda ya sauke ashe ba zai ga ɗauka ba,
Ba ya mutunta mu ne idan ba gausun ba, yaya lamarin ya faru ne ban gane ba, ba mai sado da ƴaƴan bai zo mai ba,
ki soyayya ne,
kin kiyayya ne,
ki soyayya ne,
kin kiyayya ne,
ki soyayya ne,
kin kiyayya ne.
Na rantse lokacin ka ba mu dace ba,
Ba za mu yi zikiri haɗi da salati ba, ba za mu yi ado da manzon Allah ba, ba za mu fahimci ladabi da biyayya ba. Ya salamu alaika, kai mai nazarin littafi saboda jiko da fatahinka. Ya salamu alaika, kai mai nazarin littafi saboda jiko da fatahinka.
Salamu alaika, kai Ga madiyarwa, ka bani nasara da baya ga masu nuna dawa. Matuƙar ka da yi jeji, tafiyar da zan a gyara ginji. In dai da kai ba zan gajiya ba cikin dukan lamura na faɗa nake yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na fita da kai zan samu fito da buɗe gaskiya. Yanzu ina buƙatar kari gare da je na baka. Ta hanyar ka sanya ruhi gunji. Sai da shafa ba ka shiga ji. Ya ga ina biya ba ka sirri shashi sirri komai da kai nake yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Shi na kore shari. Ka sanya zaki bonki. Hasken gari buwa da daji. Cancan magangara in kai ka kan ka sa kullum shi kawai nake yi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kai shi yake yi ma kyau da tashi yayi ma kari. Ce yayi ma kyauta ka wuce yayi ma buri. Shi ne ya sa mazaje jonki. Da magajiya akan yi magaji. Dan ta tsare da labari da kana zancen ƙarshen wake.
Assalamu alaikum. Ya salamu alaikum.
Kana cikin wani ka fi shi mai yarwa. Ka san abin da ya buƙata ka bashi ba ka rowa. Kai sai ka ya fi ƙarfin caji. Dole sassaka sai ka wuce. Kai ya gaban koya ba ka sana koya a cikin kaso nake yi. Ya salamu alaika. Kai mun ga laifi saboda da fata.
Ya salamu alaikum.
Ba kai ba ka bar soyayya. Sallama gare ka mutunci da ladabi da biyayya. Na kyau halarta shi ne yanki. Shi ya maɗa ma canji. Assalamu alaikum. Sannan Abdul Zaki, sarkin sai tattu da kai mazaje sarki, farko a cikin sarkashi ya sa wasu lanki, sabulun wanke zuciya idan kai datti, ɗan uwa ga hutu na zama na hutu, ga hakikar markuta a cikin jabarti, shehu kai ne na su sabuwar maruti, shehu kai ne ɗan uwa wato cikin jamlati, masu zance da amakai kasa masu sauƙi, ga ta jallin suna cikin tajallin zati, ga ta komai sun ɓangare cikin sufati, izzatin layi da kai akai wa kowa kai, masu harkoki ma da kai suke harkaki, abin mamaki sakan ya koma rinki, babu shakkar mu kake ka ko muna kan titi, kaddara ta da ke cikin kudurati, cewa halin ƙaunar ka ya zama halati, masu nuki a cikin ka ya zama ta zabati, ya kamar abadi a gare tuwar azarati, cikin shari'a za su kan cikin taurati, bayyanar farko adali ta kallon sati, wani mai ma na batun ka ne haukati, wanda gausi waye ya tattare gargaci, yayyaba masu yabo ana gabar da tabbaci, masu nema su gare ka sai ga sun lati, masu yin gawa sun shirye cikin hujumati, masu dogon da sama da kai su kai ne kati, shehu kai ne zai bulbulo da zancen kuti, malamai yawa cikin ka ne suke zukati, zakirai yawa cikin da kai cikin zikirati, kafirai yawa sun rikice cikin hidimati, sai wata abadiya tana cikin azalati, ga abin neman ka makoyar zaki, mai nake da goshewa cikin abayaki, ya yi daɗi
Kai ya samu sabati, masanar alfaza biya da jallin zati. Kai kadai kake masa baiti, sannan da ayi abin ado ga yaci.
Bayyana gausi ce ta kore dukkan ruwaci, samun Shehu ta zo da dukkanin ramati.
Ambatan kadarin shi ya kore da biyan lati. Lafiya gausin layi man bautar jati. Ka zama nurin nurin asalin azalati. Ka zama nurin nurin bayyanan nurati. Jauharar manya bayyanar salatin fati. Sahibul baida garkuwa ga mai wulati. Ba hakika kowa cikin shiru ko sauti.
Ya ga jallan ƙarshe a dan cikin azalati.
Walwali mai sheki a yau ana ya kuti. Dan wajen da fili cikin da yanki fuloti. Shayi ko shazaki a dodo Umar kuti. Shakunan can manya isar da zuwa arti. Nan yi marmar da zikiri na salati. Na ji farko a cikin kashin ya sukuti.
Shehu waye zai san ka ya zama hadarati.
Waye riske ka bare ya ce kana kan titi. Wanda ke kan ka muradi ya shige dan nati. Wanda ko yanki mutum kare shige dan sati. Zahiri shi ne kira. Lafiya dan musalati. Ko ka ce ka lafiya dan musalati. Ko ka ce ka lafiya dan musalati. Ko ka ce ka lafiya dan musalati. Ko ka ce ka
lafiya dan musalati.
Idan baira ne, ba zan yadan da ba dan yan baira ba. Idan baira ne, ba zan
yadan da ba dan yan baira ba.
Ya sarkin nan da ya yi farko ya yi ƙarshe, ya wanda ya ƙarfi mantuwa ya yi hasashe. Shi ya yi wani ramakani, shi ya wani kushe,
wani hikima in yi wanda ban san wani ba.
Ni dan baira ne, ni ba zan yadan da ba Ni dan baira ne.
dan yan baira ba.
Ya ji na bani na salati mara tsauta, ko farkon samuwa mafaɗin gaskanta. Kai ya gaji yawan da zai yi ya mai ka, sa mai shirye shirin baban ware ba. Ni ba zan ya danna ba dan baira ba. Ni dan baira. Bani kulawa wakil shari ya zare ni, sashen lantarki da za a yi kare ta bani. Alhalin ce ka ɗaya kan suka dora ni, don wanda ba kai kamar sa ba kuma za ka yi ba.
Ba zan ya danna ba dan yan baira ba.
Ni dan baira ne.
Ina sarki auliya
babbar hujjata, ya ce wuce gani zan da shi ne barzan ba.
Waje zan yi wa Shehu da fahimta ta, da shi ba a gida gare bai ba da ba.
Ni ba zan ya danna ba. Ni dan baira ne. Ya ci nan ba da mashalu masani na, sai ko sirrin yabo ka sakan harshe. Waja dan ka dan Madina abara, dan salamu dan Madina
ba ƙarami ne ba.
Ni dan baira ne. Idan baira adansa bai wuce Allah ba, bai sauka
wanda bai na bai Allah ba. Ya riƙe farali da gaske bai saki suna ba, idan bairar bare ba zai ki ba da ba.
Ni dan baira ne.
Ka
gane ba, in kai ka zama
ashe ba ka ki shiruke ba, ruwan da yake ta shirya
bai kyauta ba, ya shiryayye
ba zai ƙyale shirya ba.
Ba zan ya danna
ba.
Ni dan baira ne.
Cikin gara ba zan gaba da nuni ne, komai kan Shehu ya yi to kai koyi ne, in ya ce bar kaza kawai bari shari ne, mai san gausi ba zai ki zancen gausi ba.